Masu bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, barkanmu da wannan lokaci. Wannan tasha ce da ke kawo muku sharhi akan manyan labarai da ke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. Kuma a yau muna ɓangaren nishaɗi, inda za mu kalli kalaman fitaccen jarumar fina-finan Hausa da ta saba fitowa a uwa a fina-finan masana'antar Kannywood, wato Hadizan Saima, wadda aka fi sani da Maman Sumayya kenan ko Babar Sumayya a fim ɗin nan mai dogon zango na Labari Na. Ta fito ta yi magana a wata tattaunawa da aka yi da ita da kafar yaɗa labarai, ta ce a shekarunta 33 a duniya. A baya dai an ce jarumar ta sha kokawa kan cewa yara suna yawan damunta da cewa suna son ta da aure. To amma dai yanzu a iya cewa kila ko wannan magana da ta yi tana da alaƙa da yawan tambayar ta da ake yi, ta furta cewar ga adadin shekarunta a yanzu. Ta ce dai shekarunta 33, kuma ta saba fitowa a uwa a fina-finai daban-daban tun tsawon lokaci, irin tsohon fina-finai da aka yi a masana'antar Kannywood. A tare da ni akwai mai sharhi akan harkokin yau da kullum wanda ya saba bibiyar irin waɗannan al'amura, wanda kuma za mu tattauna da shi akan wannan batu. Da wannan nake gabatar da kai a wannan lokaci.
To madalla, fatan muna lafiya.
To yawanci ba wannan ne karan farko ba jaruman masana'antar Kannywood da ma na sauran masana'antu, inda a ɓangaren fina-finai ne, akan same su da wasu irin maganganu da suke zuwa mutane a baibai. Za ka ga wani ya zo dattijo ne babba, amma sai in ya faɗi shekarun shi sai ka yi mamaki, ko mace ko namiji. Irin waɗannan jarumai a masana'antar Kannywood sun fito sun bayyana shekarunsu, wasu ma za ka ga ƙanana ne ko kuma mu ce 'yan mata ne, amma idan suka faɗi shekarunsu sai ka ji kamar sun rage shekarunsu da yawa, abinda kai ba zai ɗauka ba. To sai gashi kwatsam wannan jaruma wadda ta saba fitowa uwa ta ce shekarunta 33 da haihuwa a duniya. Me za ka ce akan yadda ake kallon 'yan fim da rage shekarunsu, musamman ma kuma mata?
Kusan biyu ce a iya cewa ta haɗu, ko kuma na kalli abin ta fuska biyu ko kuma sama da haka ma. A fuska ta farko da na kalli abin shine da dama daga cikin manyan waɗanda suka zama iyaye a masana'antar ta Kannywood suna rage shekarunsu, musamman a rana da ta zagayo ta ranar haihuwarsu, wato da aka fi sani da ranar birthday kenan. Suka rage shekarun nasu domin dai barkwanci ko kuma raha. Wasu kuma suna ɓoye shekarun nasu ne domin kaucewa tambayar waɗanda suke kwalafici ko kuma son tambayar cewa wancan shekarar ke nawa, a wancan shekarar ke nawa a duniya. To abu biyu na kalla shine kusan dalilin da yake sawa wato suke ƙoƙarin ganin sun ɓoye shekarunsu. Kaga ba ita Hadizan sai mace ta farko ba, inda akwai marigayiya Saratu Gidado, wato da sai ita ma a kwanakin baya an ga yadda da ta zo yin nata birthday ɗin ta fito da wasu ƙananan shekaru da aka dinga ta da cece kuce a kafafen sada zumunta cewa waɗannan shekaru da ta riga ta sa shakka babu sun yi ƙaranci, kuma ko da a ce ɗanta ma ai ba ya mallaki wannan shekaru ba, kuma ballantana ita da dama daga cikin matasan da a yanzu haka suke a wata gaba ta cimma matsayi ko kwa girma na rayuwa, tunda suka taso suke ganin ta a haka har zuwa lokacin da ta saka wannan hoton. To dai kawai waɗannan abubuwa biyun ne, ko dai su saka domin raha ko kuma su saka domin kauda idan matambaya da suke ƙoƙarin ganin cewa wancan shekarar ta nawa, wancan shekarar ta nawa a duniya.
To misali ka san ita mace, idan muka kalli yanayin zamantakewa ta mutane, a iya cewa mata suna ɓoye shekarunsu ko suna rage su ne saboda ƙila kada a ga cewar sun girma, musamman wasu suna da burin su ce ina ma a ce wance kamar bata kai haka shekaru ba, ai da na jarraba sa'ata. To sai kuma kwatsam maimakon a ce in dai da suna faɗar waɗannan maganganu ne dan ko suna bayyana shekarunsu ne dan kamar su kore waɗannan masu yawan tambayar shekarunsu, to me zai hana a ce su riƙa faɗin shekaru masu yawa maimakon kaɗan?
Ai ka gane wata fuska da na faɗa dama ɗazu na ce ma ƙila dalilin biyu ne ko ma sama da haka. Ita misali idan muka kalli Hadizan sai ma za ka ga mace ce ga ta dattijuwa da ita, amma me ma'abociyar son kwalliya. Ko da a cikin fina-finan da take, misali ka kalla fim ɗin shi Labari Na mai dogon zango da take fitowa a ciki, ka dinga kalla ka ga irin adon da take a wannan fim idan ta tashi fitowa, wanda ko da yar tata Sumayya, Nafisa Abdullahi kenan, ba ta irin wannan adon.
Ka gane? So ita mata ce da take son ta nuna ƙuruciyarta, kuma take son ta nuna cewa har gobe ana dama da ita kuma da ƙwarinta, sannan kuma fage ko kuma batun da ya shafi kwalliya ba a bar ta a wajen ba.
To amma ba za a iya cewa suna irin waɗannan maganganu ba ne ba wai har zuciyarsu ba. A misali, kamar kawai suna yi ne don su jawo cece kuce, musamman a shafukan sada zumunta, tunda wani abu idan ka kalla, kamar da na faɗa tun a farko, za ka ga kamar ana so a yi wasa ne da tunanin mutum, kuma kila abu ne wanda an zo magana ta gaskiya za a ce an ji daga bakin wanda ya faɗa, ba wasu ne suka faɗa ba. Abin da ake tsammani a ji suka ga ba shi ne abin da aka ji ba. Baka ganin kamar za a ce kawai suna haka ne kawai don kila su jawo cece kuce tsakanin al'umma?
Ai to ya danganta, ka san wasu ta hanyar wannan cece kuce ɗin da za su iya jawowa ne zai ƙara nuna al'umma cewa suna nan fa, kuma ana nan ana dama da su. Shine kuma suke fata su zama irin abin nan da akan ce ɗauka hoton su a social media ana nuna cewa wancan ɗin nan da kuke ganin ta a matsayin wancan kaza, ga abin da ta ce da sauransu da kaza, sai zama me ta zama a cikin manya-manyan kafafen sada zumunta da kuma manya-manyan masu tsokaci a kafafen sada zumunta, sai su zama su ne waɗanda za su mayar da hankali wajen ganin cewa sun yi abin da ya kamata, musamman wajen ganin an sa ta ta ci gaba da trending. Ba don komai ba, yawan trending ɗinta zai sa waɗanda ba su santa a baya ba ma su santa. Su wannan kamar wani strategy ne da sukan ɗan yi amfani da shi wajen ganin cewa sun ci gaba da zama a zukatan al'umma.
To muna godiya ƙwarai da gaske, babban mai shari'a kan harkokin yau da kullum, da muka kalli wannan batu tare da kai, inda fitacce jarumar fina-finan Hausan nan mai suna Hadizan Saima, wadda aka sani da Babar Sumayya a fim mai dogon zango, wato fim ɗin Labari Na, inda ta fito ta bayyana cewar shekarunta a duniya 33. Sai gashi kuma mutane suna ganin ta saba fitowa a matsayin uwa tun lokaci mai tsawo da ya gabata, gashi kuma suna tsammanin kila shekarunta sun fi haka, amma gashi da bakin da dace shekarunta 33. A bayanan da ake samu dai akan wannan jawabi da ta yi na bayyana adadin shekarunta, a iya cewa kusan da arin jaya akan cewar kawai ta faɗa ne, ba wai ainihin shekarunta ta faɗa ba, tunda wasu da dama sun fara ɗaukar abin sun mai da shi tsokana. Wasu zaka ji sun ce ni ma rana kaza ga watan kaza zan cika shekara kaza, wanda kuma mutum ya fi waɗannan shekarun. To ba mu san da me yasa yawanci ake kallon jaruman fina-finan Hausa da sauran jarumai ko kuma wasu sanannu a duniya da suke yawan rage shekarunsu ba, musamman idan suna son su yada su duniya ta sani. Ko da yake wasu suna ganin mata sun fi yin haka, kamar dai da ake kallon suna yin hakan. Idan kun ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, to za mu ci gaba da kawo muku sharhi akan manyan labarai daga bangarori daban-daban kuma daga sassa daban-daban na duniya. Kada dai ku manta a riƙa yi mana subscribe da kuma share na abubuwan da muke wallafawa domin samun bayanai da zarar mun wallafa su.